Ba yanzu nan zan baku sadakan kayan mata free. Ni ba free Juwairiya, tun daga jaririya har sama. Abin da nake so ku sani shine, ina kayan matan maza, ina kayan maza? Za a je a ɗura wa mata overdose. A je a samu namiji basir ya cinye shi. Ina uwar maza, ina yayun maza? Ku je ku ɗauka a je a kai su inda gizon yake saƙa kenan. Su kuma mazan yanzu ba irin mazan da ba ne. To wannan yana daga cikin abin da yake kashe mana auratayya. Minti 2 kin zo sai ki ce mijina baya iya komai sai minti 5, mijina baya iya komai sai minti 2. Daga nan ta fara zinace zinace da direba, daga nan ta fara zinace zinace da waye, tana yawon zina. Kiga matan aure su zama karuwai. Wallahi ba komai ba ne, rashin hankalinmu ne da mai da hankalinmu. Idan muka tashi sai a koya miki kayan mata a ɓoye, ki zama kamar barauniya a gida. Idan na halacci ne kuma an karantar da shi, an karantar da ki, ki rubuta ki ajiye, kowa ya san me ake yi. Za a zauna lafiya a auratayya. Wallahi za a zauna lafiya a auratayya. Me yasa ba a zama lafiya? Yarinyan ki ta tashi daga shekara 9, ki koya mata yadda ake wankan tsarki. Daga shekara 9 kafin ki aure da ta. Idan kika bata lokacin ki sai yarinyar ki ta kai shekara 18 ko 19, ki ce za ki mata dilke a jiki, aikin banza ne, aikin wofi. Wata da dirken ake korata. Yarinya ya mace tun daga jaririya ake tanadinta. Yaya kike mata tsarki? Za ki ga an haifa ya mace, za ki samu wani abu yana fita a gabanta, wasu farare suna fita a gabanta. Wannan abin ki zauna ki mata tsarki da kyau ya fita, in ba haka ba shi yake.